الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
نعم. ألا ترى أنه إذا قال أحد رأيت كلاما لبعض الأولياء فإنه يتبادر إلى الذهن أنهم غير الصحابة.
To shi ne yake cewa yanzu baka gani ba idan wani ya ce na ga wani zance na shashin auliya'u, to abin da zai gaggawar tafiya zuwa ga tunani cewa ba sahabbai ake nufi ba. Yanzu duk da cewa sahabbai Allah ya ƙara musu yadda su ne manya-manyan manyan auliya'u wanda a cikin al'umma gabaki ɗayan ka ɗauke annabawa babu kamar sahabbai, wannan babu wanda yake ja akan haka. Yawa wanda shine matafiyar Maulana Shehu Tijjani cewa duk inda wali ya kai da martaba to ba zai kai sahabi ƙwaya ɗaya wanda ya yadda da Allah da manzan Allah ya ga shugaba kuma ya tafi lahira akan haka. Ya ce dai ko wato wanda yake walihi duk irin fatahin da ya samu da irin martabar da ya samu ba zai kai sahabi ba. Haka Shehu Tijjani ya faɗa, tunda nassi ya zo cewa shugaba na cewa inna Allah faddala a sahabi ala jami'il khalqi aw kama qala alayhi salatu wassalam, cewa Ubangiji ya fifita sahabban manzon Allah akan dukkanin halitta. Kuma kasancewar duk wanda yake musulunci a yau, yake yin addini a yau, to albarkacin sahabbai musulunci ya zo masa. Duk abin da ka samu na musulunci yau albarkacin sahabbai ne. Gabaki ɗayan alƙur'ani su suka ɗauko mana alƙur'ani da suka cafi alƙur'ani daga bakin gaskiya, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama har ya zo mana nan, ya zo ya same mu ana. Su suka ɗauko dukkanin ulumin dini gabaki ɗaya, suka ɗauko sunnar annabi gaba ɗaya har ta sadu zuwa gare mu, ta kai kuma inda ta kai. Duk wannan aikin sahabbai ne. Yasa kowa nan yana cin albarkacin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar yadda kullum muke faɗa, Allah shine mai yadda ya so. Idan ka duba Ubangiji tabaraka wa ta'ala komai sai da ya zaɓa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda yake mafifici. Komai da garinsa sai sha a Maka, garin da ya bayyana sai ya zama Ummul Qura, sai ya zama babu wani gari da ya kai Maka, saboda a nan manzon Allah ya bayyana. Madina sai ta zama mafificiya, saboda tsakanin Maka da Madina nan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kaiwa da kawuwansa. To kuma Allah ya zaba masa 'ya'ya wanda babu irinsu. Allah ya zaba masa littafi wanda ya fifici dukkan littafan da suka gabata. To kuma sai a ce abokan zama ne Allah ba zai zaba masa ba. To Allah ya zaba masa ma abokan zama, almajiransa su ne sahabbai wanda suka zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama, da su ne aka yi komai, suka ɗauko wannan addinin suka kawo shi duk inda suka kai shi, duk inda ya kai a faɗin duniya. Yawa to shi yasa ya ce ko da kaji wani daga cikin waliyai ya faɗi wani abu, abin da yake ɓanci wilaya, to kada ka ce kaga sun shigar da sahabbai, domin abin da aka sani yanzu in wani ya zo ya ce ai zan baka labarin wani waliyi, gabaki ɗaya hankalinka ba zai kawo sahabbai ba, wani za ka ɗauka daga cikin al'umma. To shine bayanin da yake. Na'am.
والتبادر عند التجرد من القرينة دليل الحقيقة.
Ya ce gaggawa, tunani gaggawa zuwa ga abu yayin da aka rasa wata ƙarina, wani abun gwani da zai nuna ga abin da ake nufi, wannan dalili ne a san cewa zancen nan haƙiƙa ne. Yawwa yanzu kana kawo magana aka rasa wata ƙarina da za ta nuna ga abin da kake nufi, to zancen nan dalilin ne alal haƙiƙa ce. Yanzu sai dan an samu wata ƙarina, yanzu alal taƙadiri sai ka zo kana zancen wato sahabbai, kana ta zancen su, kana zancen su, Sai wani ya ce subhanallahi, auliya'u kenan. Kaga yanzu kaga an samu wata karina da tun da kace auliya'u nan sahabbai kake nufi, saboda akwai wani abu da ya nuna cewa su ake nufi. Amma in ba samu wata karina ba, kaga an ce ai na ga zancen wasu daga cikin bayan Allah su waliye, to zihinin mutum ba zai tafi akan cewa sahabbai ake nufi ba. Saboda ka to irin wannan zantuttuka na wanda za a gani na sha'anin auliya'u sun kawo irin wannan, sun faɗi wani abu da yake ya keɓanci martaba ta wilaya. To kada mutum ya ce to kari sun shigar da sahabbai, a to ba haka ake nufi ba. Wanda ya haka ya nufin inkari ne kawai, kuma bai nufi gaskiya ba. Na'am.
قال سيدي عبد الله في نشر البنود على مراقي السعود.
Ya faɗa shi a Saidi Abdullahi a littafinsa a cikin wani littafi na Shirul Banud ala Marafiqis Sa'ud. Na'am.
والمعنى الذي يتبادر إلى الذهن من اللفظ عند عدم القرينة هو المعنى الحقيقي له.
Ya ce ma'anar da take gaggawa, wato da wato ita take gaggawa wanda hankali yake tafiya zuwa tunaninsa abin na lafazi yayin da aka rasa wani ƙarina, wani abin gwami, to wannan ita ce ma'ana ta haƙiƙa ga wannan lafazin da ake magana. Yawwa, duk lokacin da ka zo kana magana aka nuna aka rasa wata ƙarina wadda za ta nuna ga abin da kake nufi, kawai zuwa wannan abin za a tafi. Na'am.
وغيره هو ما لا يتبادر إليه إلا بالقرينة هو المجاز.
Mala shi yau abin da kuma hankali baya wato saurin tafiya zuwa gare shi tare da wata ƙarina, wannan sai da ƙarina, wannan kuma shi ake cewa majazi.
إلا بالقرينة هو المجاز. وقال ابن السبكي في جمع الجوامع:
Ya faɗa a cikin Jam'ul Jawami Ibn Sabki,
اللفظ إما حقيقة أو مجاز.
imma haƙiƙatan, shi duk lafazi ko dai ya zamo haƙiƙa ne ko kuma ya zama majazi.
إلى أن قال: ثم هو محمول على عرف المخاطب أبدا.
Har izuwa kuma ya ce, sannan kuma shi lafazi kuma ana ɗaukansa akan abin da yake urfi, al'ada ta shi mai maganar har abada. Yawwa, abin da ake ɗauka kenan. Yanzu mu a urfinmu kalmar saki, ka ce ka saki mace, abu ne wanda in kana faɗarsa an san me kake nufi. To ba za ka zo mutum yana tare da iyalansa ba ya ce mata lafazan, ya buɗe baki ya ce na sake ki, sai kuma daga baya zo ya ce ai ba haka nake nufi ba, riƙe ta nai, shine na ce na sake ki, ma'ana na saki hannunta. Ai ba za a yadda ba, saboda a urfinmu abin da muka sani lafazin saki ga abin da muka sani kawai na rabuwa da mutum ya rabu da matarsa, sai dai inda wata ƙarina da ta nuna cewa ba hakan yake ni ba. Allah takadiri riƙe ta yi, ya riƙe ta gam, ko zai doke ta, tace ka sake ni, ka sake ni mana, ka cika min hannu, ya ce to ki je na sake ki din, na cika hannun naki. Kaga akwai wata ƙarina da ta sa ba wancan sakin yake nufi ba, ga abin da yake nufi, sakin hannun yake nufi. Yawa, shi komai ana sa hankali, ana sa basira a cikin komai. Yawa, ba kawai da an kawo zance mutum zai hau ya ta inkari ya ta musu kaji mutanen nan, a'a, ana sa hankali a ciki. Yawa, ana sa hankali a ciki. Na'am.
نعم. وقد فاتضح أن قول الشيخ كدما هاتان
To ta nan ne za ka fahimci sai ya bayyana cewa faɗin Shehu radiyallahu ta'ala an da yake cewa kadama ya hata ni haƙi zuwa ƙarshe,
إلى من العام الذي خصصه العرف بغير الصحابة.
wannan abu ne wanda ya zo gamamme, amma urfi ya hassas, ya keɓance abin, ba sahabbai ake nufi ba. Yawwa, ba sahabbai ake nufi ba a nan wajen.
وقد أده الأصوليون من المخصص.
Ya ce kuma masu ilimin usuli sun lissafa wannan yana daga cikin muhassasat, abubuwan za a kawo abu amma urfi ko kuma hankali zai hassase wannan abin. Idan abin da suke yawan kawowa da Ubangiji yake magana akan sha'anin iskan nan ta adawa, kaga sai Allah yake cewa tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana tafiyar da komai, komai halakar da shi take yi.
To a lokacin ba za ka zo ka ce to ba za ka ce ai ha aljanna tunda an ce kulli shay'in ba, to ai aljanna ba daga ita ma shay'un ce. Yawwa, kuma a lokacin ita kanta iskar iya adawa ta tafi da su. A to ai shi annabinsu annabi Hud yana nan, jama'arsa suna nan, kayayyakinsu suna nan. Ka gani? To kaga hankali ya nuna da kuma siyaƙin maganar ya nuna cewa fa akwai abin da aka keɓance duk da an amfani da kullu. Yawa, irin wannan ne fa ya zo can hadisi da yake cewa wa kullu bid'atin dalalatu, dukkanin bid'a bata ne. Wanda ba su sani ba ita kanta ita kullu ɗin abin da malamai suke bayani, wato ta nan ne da yawa daga cikin malamai irin su Imamu Shafi'i sai suka yi amfani da ita kullum yadda tunda ta zo da yawa a cikin Alkur'ani sai suka ga cewa a kulli bid'atin in ka ɗauka ma duk abin da annabi bai ba shine bid'a. Sai irin su Imamu Shafi'i sai suke cewa eh, amma a cikin bid'ar akwai wadda take mai kyau, akwai mara kyau, in ji Imamu Shafi'i da wasu daga cikin malamai. Sai yake cewa fama wa faƙa sunnata fa huwa Mahmud, ko abun ba a taɓa yinsa ba in dai ya dace da sunnar annabi, ba a taɓa yinsa ba amma za a iya masa mahamali a cikin shari'a, ya ce fa huwa Mahmud, wannan abu ne mai kyau. Amma in aka zo da abu ba a taɓa yinsa ba ya zama khalafa sunna, ya saba sunna, ba za a iya masa wani mahamali a cikin shari'a ba, ya ce to wannan kuma sai zama abu ne wanda yake mazamumi. Haka Imamu Shafi'i ya kawo. Kuma shi ne irin wannan ne za ka duba irin abin da lokacin da Sayyidina Abubakar aka samu aka yaƙin Yamama, da yawa daga cikin wanda suke ƙurra'u mahaddata ƙur'ani suka yi shahada suka rasu da yawansu. Sayyidina Umar ya zo gurin Sayyidina Abubakar yake cewa ya halifatu Rasulallah, ina ganin a rubuta alƙur'ani, saboda da alƙur'ani a haddace yake aka ba a tattara shi an rubuta shi ba zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ba sai na Abubakar wannan shawara, ya ce ina ganin ka tattara, ka sa a tattara alƙur'ani a rubuta shi ya zama yana nan a rubuce. Abinda sai da na Abubakar ya ce, a fa'alu shay'an lam yaf'alhu nabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu aikata abin da annabi bai yi ba. Abinda sai na Umar zai ce huwa khairun, eh manzon Allah bai yi ba amma alkhairi ne. Sai na Abubakar kuma cewa yanzu in yi abin da annabi bai yi ba, ya ce haka ne, ya ce wallahi huwa khairun. Sai na Abubakar kuwa daga bashi ma Allah ya buɗe ƙirjinsa kuma ya zo yi wannan abin. Aka zo aka tattara alƙur'ani kuma daga baya kuma shi ke an tattara shi kuma da aka rubuta shi har zuwa kuma zamanin sai na Usman aka tattara alƙur'ani. To abin da ake so a fita kaga a nan wajen duk da cin ya ce kullu bid'atin, kaga sai ya zamo ashe kenan akwai abin da zai zamo bid'a ce mai kyau ce, akwai kuma abin da ba mai kyau ba. Wannan haka su malamai suka faɗa, ba mu muka kaka ba, ka Imamun Shafi'i ya faɗa. Yawwa, kuma shi sa za ga in ka duba da yawa daga cikin malamai irin su Imamun Nawawi, irin su Ibn Allan As-Siddiqi, yadda suka yi ta'arifin bid'a, za ga abin da suke cewa abin da ya zama bashi da asali a littafin Allah ko sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama ko kuma ijma'in malamai. Dan shi Ibn Allan As-Siddiqi a sharhin da yi wa littafin nan na Nawawi, Urdadu Salihina, cewa ya ce ko ba a taɓa yin abin a baya ba ka zo da shi a yau, in dai ijma'in malamai ya haɗa akan wannan abin mai kyau ne, ya ce za a iya amfani da shi. Haka yi wannan bayani. Yawwa, shi yasa kuma kaga irin Urwatu bin Zubair da Mujahidu dan Jabar, yadda za mu yi zo cikin Buhari, kaga suka je suka samu Ibnu Umara ya jingina bayansa a nan wajen cikin rauda wajen hujurar shugaba sallallahu alaihi wasallam yana zaune.
Da suka zo suka same shi, sai suka kuma sahabbai wasu sun je suna jam'in sallar wadaha. Sai suke tambaye Ibn Umara, wannan wata sallah ce suke yi? Sai Ibn Umara ya ce, hiya bid'atun, wannan sallar bid'a ce, jam'in sallar wadaha. To amma ya aka yi sahabbai da ba sa barin rashin duk abin da bai dace ba, ya kira wata da sunan bid'a kuma ba suka basu suna yi jam'in sallar? Ai babu wani hadisi da ya zo an tattara a masallacin an zo ana jam'in sallar walha. To amma kaga sai ya ce Ibn Umar ya mata ilaƙin biɗa. To ta nan suka daɗa tafiya cewa ashe biɗar akwai biɗa mai kyau, akwai kuma wadda take ba mai kyau ba. Yawwa, kuma kaga ita kanta mun yi shi cikin Buhari, sai da Aisha tana cewa ma sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabahatu duha qabbu wa inni la usabbihuha. Tace shugaba bai taɓa sallar wadha ba, in ji sai da Aisha, duk da ya zo a cikin wasu hadisai irin hadisin Anas, hadisin Abu Huraira, ya zo hadisin Umma Hani, sallar wadha ta zo. To amma ita a saninta a wannan lokacin ta ce shugaba bai taɓa yi ba, amma ita tana yi. Abinda za ka fahimta, sayyada ta ce manzon Allah bai taɓa yin abu ba, a shi ita kuma ta ce tana yi. Ta nan zai nuna ma a shi cewa shugaba bai taɓa yin abu ba, a yau kuma a zo a yi shi, wannan ba shi ne yake nuna wannan abin mazmumi ba ne. In ka ce mazmumi ne, ya sai da Aisha ta faɗa haka? Allah sa an fahimce ni. Ta ce shugaba bai taɓa yi ba ƙaɗu sallar wadha, ta ce amma ita tana yi, haka ta faɗa, yana nan cikin Bukhari. Yawwa, to shi sa Allah ya sa mu dace. Na'am.
انتهى ملخصا من الجيش.
To ya tike nan ya kawo shi daga Jaishul Kafil da kuma Buguya, da tarar kuma da shashin ziyada na wannan maganganun da ya kawo.
ومما يؤيد.
Na'am, bashi haka ko? Alhamdulillah, sai mu taɓa Sahihul Bukhari.